Suka ɗauke ni zuwa ƙabarina. Suna tafe cikin sauri, ina jin addu'ar da suke min. Ina jin istirja'insu, shine faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin kukansu da suke yi. Ni kuwa ina cikin halin ɗimuwa da tsoro abin da zan taras, domin yanzu ina tuno zaluncin da na yi da kuma zunubaina da kuma lokutan da na kwashe cikin shiririta da shirme maimakon bautar Ubangijina. Lallai yanayin akwai tsoro. Bayan sun isa ƙabarina, sai na ji sautuka da maganganu masu yawa. Hakika ina jin maganganun masu sanya na a cikin ƙabarina. Ina jin ɗayansu na cewa, ku matso da shi, ku sako shi ta nan, ku buɗe hanya. Ya Allah, yau abin da ake bani labari kuma nake gani muna ma wasu, to yau ga shi gare ni. Suka shigar da ni kabari. Ina jin wanda ya ciro gawata na cewa, Bismillah wa ala millahi Rasulullah. Aka soma shirya itatuwa da kwaɓa ƙasa ana sanyawa a kabarina. Kamar na yi ihu na ce, kada ku bar ni a nan don Allah. Ban san me Allah zai min ba in kuka bar ni, amma ina ko na faɗi ba za su ji ni ba. Na ga duhu ya soma tsananta, sautin mutane na rarraguwa, amma ina jin ƙarar takalmansu da tattafiyansu. Ina ji wasunsu suka tsayu a ƙabarina suna min addu'a. Hakika addu'arsu ta zamo ɗebe kewa a gare ni, kuma ta zamo sassauci ga ƙirjina. Musamman ɗaya daga cikinsu da na ji yana cewa, ku roƙa masa tabbatuwa domin yanzu ana tambayarsa. Kwatsam sai kabari ya soma matsewa, har na ji tamkar za a matsa dukkanin jikina ne. Na firgita har na kusa fasa ihu. Sannan sai kabarin ya dawo yadda yake. Can sai mala'iku biyu suka bayyana gare ni cikin sura mai ban tsoro. Jikunansu masu girma ne baƙaƙe, idanuwansu manya, idan suka ƙyafta ido tamkar walƙiya, ƙumbunansu tamkar za su taɓo ƙasa. A hannun ɗayansu akwai guduma babba, wacce da a ce za a samu babban birni a buga masa ita, da dukkanin birnin sai ya rushe. Ɗayansu ya ce min, zauna. Sai na zauna. Ya ce da ni, waye Ubangijinka? Shi kuma mai gudumar ya ƙwalo min ido. Sai na ce, Ubangijina shine Allah. Hakika na kasance ina amsawa cikin kiɗimewa. Sai ya sake ce min, waye annabinka? Na ce, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, menene addininka? Na ce, addinina shine musulunci. Sai suka ce min, hakika yanzu ka kuɓuta daga fitinar kabari. Sai na ce da su, ku ne Munkar da Nakir? Suka ce min, eh. Suka ƙara ce min, da a ce baka amsa ba, da mun buge ka da wannan gudumar, wanda sai ka yi ihu, ihun da duk halittu sai sun ji, amma banda mutane da aljanu. Inda mutane da aljanu za su ji ihun, da sai sun sume saboda tsabar ihunka, kuma da sai ka nutse a ƙasa tsawon zira'i 70. Sai na ce, godiya ta tabbata ga Allah da ya kuɓutar da ni daga wannan. Hakika wannan falalar Allah ne shi kaɗai. Sai suka wuce. Bayan wucewarsu, sai na soma jin wani zafi mai ban mamaki. Jikina ya soma zufa yana karkarwa. Ya kai mai saurare, hakika wannan faɗakarwa ne da tsoratarwa daga wannan tashar ta Gudun Duniya TV. Muna fatan Allah ya kyautata ƙarshenmu, ya kyautata makwancinmu. Allah ya samu ansa tambayoyin kabari daidai. Da Allah ku danna mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa, sai ku sharing, domin wasu idan suka gani hankalinsu zai dawo jikinsu. Wasu sun sha'afa sun manta. Ya Allah ya samu dace. Amin.